To malam, ka ambaci cewar shi hanyoyin magance sihiri ɗin nan matakai kala-kala ne. Mun ji bayan da kai a kashi na ɗaya. Ga wanda bai ji na ɗayan ba sai ya nemi na ɗaya. Wannan kashi na biyu ne. Shi malami, wace hanya kai gani ya kamata a bi?
Kashi na biyu shine sai ka samu ajuwa, dabino na ajuwa ƙwara bakwai.
Na'am.
Ka gane? Shi idan tsuran an ci shi ba tare da ka haɗa shi da komai ba, ƙwara bakwai ɗin nan da safe, ai ka san hadisi ya nuna cewa zuwa yamma. Haka ne? To ana karanta mashi ayatul kursi kuma compound ne, an ƙara mashi ƙarfi ne, to zai zama na dindindin.
A cikin ruwa ko ya Za a sa shi a ruwa.
A cikin ruwa. Sai a sa shi a cikin ruwa, sai a karanta ayatul kursi da yamma za a sa mashi, da za a sa shi a cikin ruwa, sai a karanta ayatul kursi kafa bakwai da safe, sai a ci su a sha ruwan. Maganin sihiri ne sosai.
Na'am. To Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri. To alhamdulillah.